Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 5. Ki tashi ki je, ganinsa zai sa ki sake yanke wa kanki hukuncin da ya dace, Amina. Daga daren yau zuwa gobe kawai kike da shi. Murya Amman ta sake faɗa. Ta ji kamar ta yi ihu lokacin da ta ɗago ta kalle ta. Hafsa na tsaye har lokacin. Sai kallonsa take da alamun rashin fahimta a fuskarta. Kuma daga yanayin Amma, ta san ko ihu ta ba za ta canza maganarta ba. Da haka ta sake goge hawayenta da bayan hannunta. Sannan ta miƙe a hankali tana jin yadda kowace kalma da iyayen nata duka suka furta ta yi mata tsaye a zuciya, bayan nauyinsu da take ji a ƙafafunta. A kan igiyar da ke tsakar gidan ta tarar da hijabin Maryam, wanda ta goge ɗazu, don gobe za a musu foto album na saukar Islamiyya da za su yi. Na sallar idinsu ne, dogo har ƙasa kalar ruwan ƙasa. Ta jawo shi kamar za ta saka sai kuma ta fasa. Ta nufi ƙofar soron ta tsaya, zuciyarta na ƙoƙarin ƙullata yadda za ta yi wa Abdullah bayanin komai, komai ɗin da ita kanta bata gama sani ba. Ta ji ɓangare da yawa a cikin ƙwaƙwalwarta na gaya mata cewa fitarta a wannan lokacin ba alkhairi ba ne. Da haka sai kawai ta dawo, ta kira Adam da ke karo da kwanuka a kicin. Adam, zo. Ya jiyo riƙe da plate yana kallonta kafin ya ajiye shi biyo bayanta, suka koma har hanyar soran. Adam, dan Allah ka je ka ce masa ba ni da lafiya sosai, ya dawo gobe ba zan iya fitowa ba. Kamar ya tambaye ta dama ta san shi ne, tunda bai taɓa ganin sa a gidan nasu ba. Sai kuma kawai ya fasa, ganin yadda idanuwanta suka yi ja, ya san ba lallai ta so tambaya a wannan lokacin ba. Ya juya ya fita, ita kuma ta tsuguna a wajen tana ƙara share hawayenta ba tare da ta fahimci kuskuren da ta yi ba. Lokacin da Adam ya fita, Ma'aruf yana tsaye har a lokacin. Kuma ganin tawowarsa ya sa ya ɗago hannayensa duka biyu a hankali ya yaye hular hood ɗin da ke kansa. Fuskarsa ta fito cikin hasken ƙwan fitilar barandar gidan. Yaya ta ce wai don Allah ka yi haƙuri, ba ta da lafiya ba za ta iya fitowa ba, ka dawo gobe. Ba shiri wani murmushi ya subuce a fuskar Ma'aruf. For real? Shi ne ma zai dawo gobe? Ba ta san me ta tsallake ba ne. Sai kawai ya gyaɗa kansa tare da faɗin okay. Har Adam zai juya ya saurin tsaye da shi. Kana ji ko? Ɗan tsaya ka bata wannan. Adam ɗin kuwa ya tsaya. Shi kuma ya buɗe motar ya buɗe aljihun da ke cikin dashboard. Ya zaro wata jota da biro da ya san cewa Ishak baya rabo da su a cikin motarsa, matsayinsa na lauya. Ya yago takarda guda ɗaya, ya ɗora daga sama. Ya yi rubutu layi guda 2.5 kawai, sannan ya rubuta sunansa daga ƙasa. Ya kalli abin da ya rubuta ɗin ya guntun murmushi kafin ya juya ya miƙa Adam. Na gode sosai kaji? Ya faɗa yana sake masa wani murmushin. Da fara'a shi ma Adam ɗin ya amsa yana masa a sauka lafiya kafin ya juya. Shi kuma ya jefa kansa a cikin motar yana cusa hannunsa na hagu a cikin gashin kansa. Ba haka ya so ba, amma hakan ma ya yi. Ya riga ya gama da yarinyar na ya sani. Dan abin da su Baffa ke tunani ba zai taɓa yiwuwa ba. A daidai lokacin aka ɗauke wutar lantarki, unguwar ta yi wani irin duhu dinɗim kamar yadda yake jin zuciyarsa. Da haka ba shiri ya kunna mota ya shiga ya bar wajen. Gashi ya ce in baki. Adam ya faɗa a cikin duhun soran bayan ya koma. Amina ta yi saurin sake goge hawayenta kafin ta karɓi takardar ba tare da tunanin komai ba. Dan ta san ba wani abu ba ne Abdallah ya iya rubuto mata, sai fatan samun sauƙi dama. Ta damƙe ta a hannunta, sannan ta miƙe ta bi bayansa. A kicin suka tadda Amma tana ƙoƙarin kunna kendir guda biyu, Hafsa kuma na sake zuba abinci ita ma. Kuma bayan ta amsa sallamar su, sai ta miƙa Amina guda ɗayan, yayin da Adam ya shiga faɗan cewar Hafsa ta ɗauka masa faranti. Ta wuce ɗakinsa kai tsaye, ta ajiye Maryam hijabinta akan katifa, sannan ta manna kendir ɗin akan wata kwalban magani. A gabansa ta tsuguna hannunta riƙe da takarda. Daga jikinta har zuciyarta daban take jin su. Wucewar awa guda kawai ta tafi da Amina da take a baya. A yau da safe ma, tana jin za ta rubuta dukkanin abin da ya faru a daren yau a wajaje da yawa, ta yadda labarinsa ba zai taɓa gogewa ba. Ta sake goge wani hawayen sannan ta buɗe takarda a hankali. Zuciyarta cike da fatan ta karanta wani abu mai rangwame daga Abdallah ko yaya ne, wataƙila zai iya zabtare wani ɓangare na damuwarta. Sai dai kuma rubutun da idanuwanta suka gani a jiki shi ne abu mafi tashin hankali fiye da duk maganganun da rayuwarta ta ci karo da su a wannan daren. Kar ki yarda da auren nan, da gaske ne abin da suka faɗa miki. A mai psycho, zan kashe ki idan har kika shigo rayuwata. Ma'aruf B. Ƙarfe 11:15 na safe. Mai gaskiya, ka ci abincin ka sha magungunan ka? Murya Hajiya Kilishi ta tambaya cikin waya da ke kara a kunnenta. Kuma a cikin waya aka bata amsa da ta sa ta gyaɗa kanta.
Kafin ta sake cewa, "Zan kira Ishak, za mu yi magana komai da shi. Idan za ka shigo kawai ka taho da magungunan duka." Har ta yi shiru sai kuma ta ce, "Dan Allah Ma'aruf, kafin ka shigo ka je ka aske gashin nan dan Allah. Ko ɗazu da na shiga wajen Inna Danejo abin da ta fara tambaya ta kenan." Hamsa da Ma'aruf ɗin ya bayar mai tsawo ce, dan ta daɗe tana sauraron sa. Kafin ta ce, "Shikenan, idan ka shigo ka mata wannan bayanin da kanka. Akwai fatan dankali a ɗaya daga cikin kwanukan abincin nan, ka gan shi?" Ya faɗi abin da ya saka ta yin dariya kafin ta sake cewa, "To a ci lafiya. Sannan idan ka wuce ɗaya baka shigo ba, za ka ga mu gaba ɗaya gidan mun taho." Ya faɗi wani abin da ya ƙara sa ta yin dariya da ta fi ta farko, tana faɗin, "Ai da ‘'yan mata za mu zo, sai su yi muku shara." Da haka suka yi sallama, ta sauke waya daga kunnenta. "Wallahi na daɗe ina gaya miki Hajiya, da irin mahaukatan secret agent ɗin na Tura ya kamata ki samu aiki. Ko banza dukan ku za ku amfana da juna. Ke da kuɗinsu, su kuma da kisa irin taki." Cewar Hajiya Salamatu, wata hamshakiyar 'yar gayu da ke zaune daga gefen Hajiya Kilishin. Wajen ƙarfe 11 ne na safe a lokacin, kuma kasancewar ranar ta Asabar ce kowa yana nan. Gidan cike yake da hayaniya da kuma hada-hada masu aiki da suka gama abincin safe suke ƙoƙarin ɗora na rana. A cikin ɗakin da suke zaune, an ɗage labulayen tagogin ɗakin guda biyu, iska da hasken rana na shigowa, yayin da a lokaci guda kuma fitilun ɗakin suke a kunne, haɗi da fankar da aka ware har ta. Hajiya Kilishi da ke zaune ita ma cikin nata adon daidai misali, ta ajiye wayarta a gefe, sannan ta kai hannu ga roba ketchup ɗin da ke kan ƙaton farantin da aka zubo musu kayan breakfast a kai. Ta sake zuba a farantin dankalin Turawa da ke hannunta. Sannan ta ce, "Idan har zaki samo min, me zai sa in ƙi sa hannu Hajiya? Kin san ai waje in dai da raɓa da kuma sirri ba na ƙin sa." Hajiya Salamatu ta sake kai kofin shayin ta baki tana girgiza kai. "Ai kullum ina gaya miki al'amarin ki abin mamaki ne Kilishi. Wallahi duk yawo na a doron duniya ban taɓa ganin mace irin ki ba. Yadda ba boka ba malam kike juya komai da ɗan yatsa guda kuma hankalinki kwance." Hajiya Kilishi ta yi wata guntuwar dariya alamun ta saba da jin hakan daga bakin ƙawarta ta. "Mu bar wannan zancen yanzu Salamatu, mu tafi ga abin da ya sa na kira ki." Sai da Hajiya Salamatun ta gyara zamanta a hankali, ta aje kofin akan durowa gefen gadonta. Idanunta kaɗai zaka kalla kasancewar da gaske ta tattara dukkanin hankalinta ga abin da Hajiya Kilishin ke ƙoƙarin ɗorawa akan tsohon shirin da suka saba. Awali yana riƙe da ma'aikata har yanzu. Sannan wannan auren kamar ya tabbata ne, ma'ajiye shi a gefe. Me kika ci gaba da shirya daga ƙarshen ƙullin da muka yi wa zaren? Me kika tsara? Tsari na da yawa Salamatu. Farko dole ne in fara sakin manufata tun yanzu akan ita yarinya. Dole ne ta ɓoyayyar hanya in fara bincike akan zuciyarta, ta yadda zan fara ƙawata tunaninta da miƙaƙƙiyar hanyar da za ta ƙulle ta a gaba. Na biyu, dole ne a yanzu in yi taku mai nisa daga mahaifin yarinyar da kuma mai gidana. Zan ƙara zame hannuwana daga al'amarin in zama 'yar kallo, ta yadda ko ƙura ba za ta hau kan farina ba, balle wani ɗigo na baƙi. Amma zan kusanci mahaifiyar yarinyar dole, don haka ne ingantaccen hanyar da kowa zai kalla a yanzu. Sannan na san Ishak zai shaida min dukkanin sabon tsarin magungunan Ma'aruf, da haka wannan ma babu matsala. Komai zai ci gaba ne daga inda ya tsaya. Game da auren su Salma kuma, wannan komai tsaftatacce ne, don kin san bana taɓa haɗa ƙasa da gari a waje guda. Daga Awalu kuma, mun sake buɗe wani sabon account zai loda mana kuɗaɗen wancan watan. Ta faɗa haka sannan ta yi shiru a hankali. Ramin bakinta na wasa da wani murmushi mai armashi. A yadda lissafin komai yake Salamatu, shekara guda ta yi yawa kafin komai ya ɓare. Hajiya Salamatu ta yi nata murmushin ita ma yayin da take kallon fuskarta. Na fahimta Kilishi, ni ma na lissafa wannan adadin tun a wancan karan. Sai dai kin san a kullum ni ce mai hasko miki ƙalubalen da ke ba kya ƙirgawa da su. Ƙalubalen da duk zare ɗaya ne ke kulle da su suke reto a jikinsa. Ƙalubalen kuma da shi ne rauninki Kilishi. Shi kaɗai ne raunin da na san Ubangiji ya halitta a ƙirjinki. Wato Ma'aruf. Murmushin da kullum ke sauka a fuskarta, da sanda Hajiya Salamatu ta furta mata maganganu makamantan wannan, yanzu ma shine a fuskarta. Ta yi shi tana aje farantin hannunta. Ta jawo tishu ɗin gefenta ta goge maiƙon da ke hannunta, sannan ta miƙe. Ta isa ga makekewar wardrobe ɗin da ke ɗakinta, ta buɗe waje na biyu. A ciki kayan Ma'aruf ne, wanda ya cire daga jikinsa ranar da aka tafi da shi London ba a hayyacinsa ba. A gaban kayan akwai wani dukkanin tarkacen da ke cikin aljihunsa a wannan ranar. Makullin mota, cingom, chapet, biruka da kuma wallet ɗinsa. Wallet ɗin ta ɗauko, sannan ta rufe wardrobe ɗin ta dawo gaban Hajiya Salamatu, ta miƙo mata ita. Sanin halinta sare ya sa Hajiya Salamatu ta karɓa ba tare da ta tambaya ba. Ta ware cikinta.
Kuma bayan tudun kuɗi da ta ji a ciki da kuma jerin credit card, wani hoto da aka makala a jikin shi ya ɗauki hankalinta. Samari ne guda biyu a jikin hoton, wanda a kallo ɗaya kawai zai shaida maka cewar wa da ƙani ne. Dan bayan girman da ɗaya ya fi ɗaya, akwai kamanni sosai a fuskar su. Suna dariya mai cike da nishaɗi, yayin da babban ke miƙo hannunsa kamar zai naushi ƙaramin. Ƙaramin Ma'aruf ne, Hajiya Salamatu ta sani. Babban kuma, Jamal, sasanya murya Hajiya Kilishi ta furta tare da nuna Hajiya Salamatu. Jamal shine ƙalubale na, kuma shine rauni na Salamatu. Shi yasa na rufe idanuna ne abin da ya kamata a kansa. Da haka kamar kullum zan gaya miki cewa ki yadda ba ni da wata matsala a duniyar nan yanzu, idan ba kuma ƙaddarar Ubangiji ba. Ta faɗa haka yayin da take tsaye a kanta. Hajiya Salamatu ta ɗago ta kalle ta. Wannan murmushin na baya ya tafi, idanunta sun canza, ta yadda ko ɗigon raha babu a cikinsu. Kar ki ƙara lissafin Ma'aruf a cikin ƙalubale na Salamatu, don ki fi kowa sanin matsayinsa a wajena. Kuma a cikin idanuwan nata, Hajiya Salamatu ta shiga hango abubuwan da suka faru wasu tarin shekaru da suka wuce. Ƙarfe 11:20 na safe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai baka da imani ne Ishak? Tunda na tashi kake ta masifa a gidan nan, kana ta mita. Na ce maka wallahi ko ganin yarinya ban yi ba, balle in mata wani abu. Do I have to bury myself before you believe me? Haka kabari kake so na yi na shiga kafin ka yarda da ni? Ma'aruf ya faɗi a lokacin da yake zaune akan dining table ɗin falon gidansu, inda ya samu ya ture wasu littattafai da kuma kayan wankin Ishak, ya ɗora plate ɗin abincinsa da yake ci. Ishak na tsaye daga cikin falon shi ma, riƙe da nasa kofin shayin, da kuma remote ɗin da yake ƙoƙarin canza channel daga ta labaran da Ma'aruf ke kai. Ka gaya wani ba ni ba, na san halinka sarai bi. Hankalinka ba zai taɓa kwanciya ba idan ba har kayi abin da kake so ba. I'm just advising you, shawara nake baka. Komai zai iya faruwa idan har magana nan ta lalace kuma ba san da sa hannunka. Ma'aruf ya yi murmushi a hankali sanda yake jin zafin fatan dankalin da suka sauka a cikin maƙogaransa, wanda motsawar Adam's apple ɗinsa kaɗai zai shaida maka hakan. Wai ina za ka je nema? Yau Asabar fa. Ya canza akalar zancen ba tare da ya kalli Ishak ɗin ba. Dan tun da farko, kayan jikinsa sun riga da sun nuna masa cewar ofis zai je. Babu adadi na lokutan da zuciyar Ma'aruf ke motsa a duk lokacin da ya ga Ishak ɗin na yin wani abu da ya danganci aikinsa. Aikin da yake so kuma abin da shine mafarkinsa, ya fito da shi a zahiri kuma yake yi ɗin. Shi nasa burin da kuma mafarkan sun daɗe da shuɗiya shekaru 10 da suka wuce. Abin da yake yi a yanzu ba rayuwarsa ba ce ko kaɗan. Wata rayuwa ce da ta zama dole ya ƙara sa mai ita. Thanks to you, na yi musun tarin ayyuka da dole in je in san halin da ake ciki kafin Monday. Idan ciwon ka ya sake tashi Ma'aruf, wallahi ka nemi mai raka ka asibiti. Murmushi Ma'aruf ke yi har a lokacin, yana ci gaba da cin abincinsa, yayin da ƙamshin kori da kuma naman da ke cikin abincin ke gauraye ɗakin. Ya kai hannu yana cusa yatsunsa a cikin gashin kansa. Wani abu da ya riga da ya zama ɗabi'arsa. Kafin ya ce, ka san me mami take ce min yanzu? Wai in yi aski kafin in shiga gida. Dai in na Danejo na tashi da safen nan abin da ta tambaya kenan. Ba shiri shi ma Ishak ya nasa murmushin kafin ya gyaɗa kai. Dan har ya hango irin rigimar da za a yi da Ma'aruf ɗin da ba zai askin ba, da kuma ina Danejin da ba za ta haƙura ba. Dan kafin tafiyar su London, ta kawo dalilai sun fi 20 na cewa rashin lafiyar Ma'aruf tana maƙale ne da gashin kansa. Baffa ne kawai bai bada goyon baya ba, da tuni sai dai Ma'aruf ɗin ya tashi ga kansa ɗal. Hular sanyi kawai zaka ɗauka, in zaka shiga wajenta ka saka, ka ce an yi askin ba a buɗe kan ne. Ya faɗi hakan lokacin da ya gama neman abin da yake so a jikin tebin, da haka ya ajiye remote ɗin ya juya ya kalle shi. Za a kawo maka motar ka ne? Eh, na kira direban ofis ɗin ɗazu. Na ce ya je ya ɗauka ya kai ta car wash. I'm sure kafin 12 zai dawo da ita. Ishak ya gyaɗa kansa. Shikenan, mu haɗu a gidan. Nema can na nufa idan na tashi insha Allah. Ya faɗa haka yana juya ya nufi hanyar fita. Idanun Ma'aruf suka bi shi, kallo na tunanin wani abu. Kuma sai da ya isa ƙofar da za ta fitar da shi waje, har ya buɗe ta, sannan ya saurin kiran sunan shi. Ya kuwa jiyo a take kamar shi ma dama jiran kiran yake. Ma'aruf ya girgiza kansa yana kallon sa. Wallahi ban ga yarinya ba Ishak. Kawai dai na bata saƙo ne da na san dole ba za ta taɓa yadda ba. 11:30 na safe. Na yadda. Kalaman guda biyu suka fito daga bakin Amina lokacin da take tsugune a gaban iyayenta guda biyu da duka fuskokinsu ke haska da tsananin mamaki. Ta fuskar fayo take. Ba abin da zaka iya tsinta a jiki. Ta gyara zamanta sannan ta sake maimaita kamar wani ya sa ta. Na yadda zan aure shi baba.
Maimaitawa ta fito tare da faduwar flax ɗin ruwan zafin da ke hannun Amma, wanda ta ɗauko don juya baba ruwan wanka. Ya subuce a hannunta ya faɗi har ƙasa, kwalba ciki ta tarwatse, yayin da ruwan zafin ya fallatsa a kan dukansu. Ana gobe sallah ne ranar. Ita da Maryam sun je kasuwa sayayyan mayafai da takalmi. Don kusan 12 suka fita, har mutane suka fara alaular sallah la'asar, amma ba su gama siyayya ba. Maryam da ke riƙe da ledar kayan da suka siyo, ta kalli tsinken kwakwa da suka auno kafar Hafsa da shi. Ta ce, "Ai wallahi dama na san takalmin yarinyar nan shi zai ba mu wuya. Kafa kamar ba ta mutane ba, ‘'yar furid da ita." Amina ta share gumin gefen fuskarta ta ce, "Ni wallahi har tunani nake ko ba daidai na auno ba. Gashi mun kusa gama siyan komai." Bata karasa ba ta tuno da saƙon garin da Amma ta ce su siyo, za ta yi teba da shi da daddare. "Kin sana manta da garin Amma? Zo mu je wancan layin, na san za mu samu." Maryam ta girgiza kanta. "Mu raba tafiyar kawai, lokaci ƙara wucewa yake. Ga wani kantin takalma can, bari na je na duba. Idan ma ban samu ba zan jira ki a nan sai ki zo ki same ni." Da haka suka raba tafiya. Maryam ta tsallaka ta cikin cunkoson mutane, ta nufi kantin. Ita kuma layin gefen su, yayin da nan ɗin ma tururuwan mutane ce wadda dama sun riga sun shirya mata. Dan tun ana saura sati ɗaya sallah suka so zuwa kasuwar, amma rashin haɗuwar kuɗi yasa dole sai da suka samu suka fito. Ga rana, ga azumi, amma yadda mutane suka hargitse ba za ka ce kowa a gajiye yake ba. Da kyar ta samu ta ɓulla layin masu garin, kuma akan ragin ₦50 ɗin da za su yi kuɗin mota da shi, sai da ta kusa shanye layin tana tambaya, da kyar ta samu wani a can ƙarshe ya ce zai rage mata. Tana tsaye yana ƙoƙarin auna mata wani yaron shagon nasa ya shigo, irin samarin nan ne masu magana. Yana shigo ya haye kan ɗaya daga cikin kantocin shagon yana faɗin, "Allah na tuba, a yadda ake wannan ranar ga azumi, ai wallahi komai talauci na ba zan iya aikin sauke gari ba. Dan mugunta kaga yadda suke jefo musu buhun nan daga sama, wani har sai ya kai ƙasa wallahi kafin ya ɗago." Magana ta ɗauki hankalinta, tana hango yadda nauyin buhun garin yake, a ce mutum ya ɗauka a wannan rana. "Yau ma mota ta sauke ne?" Mai shagon ya tambaya yana miƙo mata leda garin. "Ga ta can za ta tsaya. Ka san shi Awalu ko da mota 10 ya ga sun tsaya sai ya yi aiki." Ta miƙa masa kuɗin tana faɗin ta gode, amma kafin ya karɓa, saurayin ya saurin miƙo hannu ya karɓa, sannan ya miƙo mata yana mata murmushi irin halin 'yan kasuwa. A ƙofar shagon kuwa tana fita ta ga mota ana ta sauke garin. Tausayin masu yin dakon ya tafi har cikin ranta, ganin yadda ko a ida buhun yake da nauyi. Tana tafa tana ganin fuskokinsu, lokacin da idonta ya kai kan fuskar da ta sa ba shiri hannunta ya saki leda garin nan. Mahaifinta ta gani ɗauke da wani ƙaton buhu yana ƙoƙarin kaiwa inda sauran suke saukewa. Mahaifinta dai baba. Baban da ya shirya tsaf a yau ya fita suna masa a dawo lafiya. A wannan lokacin yana gabar farfadowa daga karayar arzikinsa ne. Don duk da ƙoƙarinsa wajen yi musu kayan sallah, har sai da aka haɗa da kuɗin Aminu kafin komai ya isa. Bata san lokacin da hawa ya fara biyo kuncinta ba. Ta ga ya sauke ya koma ya ɗauko wani. Baba mutum ne mai tsananin son dogaro da kansa, kowa ya sani. Yayyansa duka sun yi ƙoƙarin su wajen tallafa musu tunda al'amarin na ya faru. Amma babu wanda ya isa ya ɗauke maka cin yau da gobe sai Allah. Don haka ta san nauyin ya ci gaba da tambayar su ne yasa har ya kawo kansa yin wannan aikin don ya kula da su. Hawa ya ci gaba da bin fuskarta yayin da zuciyarta ke rawa a ƙirjinta. Tunaninta ɗaya ne a lokacin. Idan har mahaifinta zai iya sadaukar da girmansa ya yi wannan aikin don kawai ya fita kunyar su, me yasa su ba za su yi don su fita tasa kunyar ta duniya da kuma lahira ba? Ta share hawayenta lokacin da wani mai wulbaro yake miƙo mata leda garin da Allah ya sa bata fashe ba. Kuma bata faɗa Maryam abin da ta gani ba, bata faɗa Amma ba, bata faɗa kowa ba. Dan ta san hakan wani abu ne da baba ba zai taɓa so waninsa ya sani ba. Kuma a wannan daren, sai gashi ya dawo da ledar kaza har guda biyu ta miyar sallah. Sahabsa suka yi ta tsallan murna yana bin sa da nasa murmushin shi ma. Wajen ƙarfe 2 dare bayan kowa ya kwanta, ta hango shi ta ƙofar ɗakinsa a wajen banɗaki yana miƙe bayansa. Kukan da ta yi a cikin filanta a wannan daren Allah kaɗai ya san yawansa. Abu ɗaya kawai ta sani shine, ta yi wa kanta alƙawarin a wannan ranar, ko abin da ya fi rayuwarta ne za ta sadaukar a duniya don faranta mahaifinta. "Wallahi gani nake kamar za ki ƙyalƙyale da dariya ki gaya min wasa kike." Fatima ta faɗa mata tana kallon Amina da ta idar da sallah a gabanta. "Ke ma kin san ai bana taɓa miki irin wannan wasan. Da gaske nake Fati. Dan yanzu haka ma baba ya tafi gidan kawo malam ya faɗa masa." "Ya faɗa masa cewar kin yadda zaki auri wanda ke da matsalar ƙwaƙwalwa Amina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina, kin san Allah ko da nake cewa ki rabu da Abdullah ki samu wanda ya fi shi? Ba irin haka nake nufi ba."
Ya za a yi ki irin auren da ake bada labarin ire-irensa a sigogi marasa daɗi? Fatima ta ƙarashe murya tana karyewa. Amina ta cire hijabin sallah tana kallanta. Ban gane me kike nufi ba. Ta tambaya tana kallanta. Fatima ta girgiza kai kafin ta gyara zamanta. Amina, duk wanda ya ji batun auren nan wallahi shaidar da zai miki daban. Kowa cewa zai yi auren kuɗi zaki, musamman 'yan unguwan da kin san dama ƙir suke jira a kanki. Amina ta haɗe wani abu a maƙogaranta. Abin da Fatima ta faɗa gaskiya ne, ta sani. Kuma magana iri ɗaya ce da maganganun Amma na jiya. Duka su biyun ‘yancinta suke neman mata. Amma a wajenta darajar mahaifinta ita ce gaba da ita kanta. Da haka ta riga da ta gama yankewa kanta hukunci. Ta gaya zuciyarta cewa za ta tsaya tare da mahaifinta ko da za ta mutu sau biyu idan ana yi. Fati, na tabbata ba wata matsala ce sosai ba. Kawai sun faɗa ne saboda kin ga aure ba a ɓoye komai. Kuma baba ya ce ba za a bari magana ta fita ba. Ke ma kin san ba zan iya ɓoye miki ba ne. Ta faɗa hakan yayin da idanunta ke hango takardar da ta cusa a cikin kayanta a jiya. Babu wanda ya san da ita, babu wanda ta gayawa, hatta Amma kuwa. Doye da kowane abu mai hankali a cikin kanta ya tsorata da magana da ke rubuce, amma ta sani cewa idan har iyayenta suka ji hakan, dole zai iya sake zama wani ƙalubale musamman ma a wajen Amma. Da haka ta yanke hukuncin ɓoyewa, don da ba za ta taɓa fatan abin da zai haddasa mahaifinta ya ji kunya ba ta dalilinta. Kuma kafin Fatiman ta sake cewa wani abu, sai ka tsinci sallamar Ummi daga tsakar gida. Yar kawo malam, wadda suke kusan sa'anni da Amina. Ina amarya take? Muryarta ta fito da fara'a bayan ta gaisa da Amma da kuma Maryam waɗanda suke kicin. Ta ƙaraso, ta ɗage labulen ɗakin tana kallon Amina bakinta a washe. Yarinyar nan da tsinannen wayo, sai dai kawai muka ji zaki aure. Sai da Aminan ta yi guntun murmushi kafin ta yi mata sani da zuwa. Ni ba zan amsa ba wallahi. Tunda sai da muka ga mitin ɗin su kawu yayi tsaho, sannan da kyar muka san me ake ciki. Da ake ɓoye mana na ga wanda zai raka ki siyayyar kayan bikin. A cikin magana Amina ta tsinci wani abu. Cewa da gaske baba yake ɗazu da ya shaida mata cewar kowa zai ji magana auren ne ta fuska alkhairi. Babu wanda zai san me ake ciki. Gashi kuwa ko iyalan kawo malam ɗin da ake taruwa a gidansa ba su san komai ba. Zurfin magana ya tsaya iyakar baba da yayyansa ne, sai kuma Amma, Fatima, Maryam da Aminu da suka sani a yau. An ce zancen duniya baya ɓuya, amma har cikin ranta tana fatan zancen ya tsaya iya wannan mutanen kawai. Ai ni ban yi zaton har bokon naki ya gama makaranta ya shirya ba. Shi yasa wallahi abin ya bamu mamaki sosai. Har su Umma ma cewa suka yi ko da wasa Amma bata musu zancen a kurkusa ba. Amina ta girgiza kanta. Ai ba shi ba ne Ummi, wani ne daban. Sai da umman ta yi shewa kafin ta ce gaskiya ne yarinyar nan. Ki ce da ƙarfin ki kika taso. Fatima ba ni labari dan na san zan fi ji a wajenki. Wane ne sabon kamun? Fatima tana yaƙe ta ce wallahi kin san al'amarin Allah ai. Kawai komai a lokaci guda ya zo. Eh, amma dai da maiƙonsa ko? Dan yadda komai ya taso a lokaci guda na san a shirye ya zo ko? Kawu malam mutum ne mai sauƙin sha'ani, amma sai Allah ya bashi matansa duka uku masu azabar son kuɗi. Kuma suka taso da ‘ya'yansa ma gaba ɗaya akan haka. Gashi matan sun fi yawa a ciki. Don haka a zaune yake cewar ba sa son auren kowa sai mai abin hannunsa, ire-iren 'yan kasuwa. Ga su da surutu da kuma kauɗi. Hakan ya sa duk kusancinsu da Amina ba su fiye shiga cikinsu sosai ba. Don halayensu sun bambanta, duk da cewa suna da matuƙar kirki. Ai kuwa dai yana da kuɗi, gidansu ma haka. Fatima ta ba wa Umman amsa har a lokacin tana murmushin yaƙi. Ki ce dole ne mu raƙashe a bikin nan. Wallahi a zo a saka mana rana nan kusa, momi ta zo mu fara shirye-shirye. Za ki yi anko? Amina ta ji wani abu ya tokare mata maƙoshi. Dan ita har ta yanke hukuncin bai taɓa zuwa kanta cewar biki ma za a yi ba. Gani take kamar jana'iza kawai za a yi a kai ta. Kuma sai Allah ya taimake ta, kiran Amma ya zo daidai lokacin, dan bata san amsa da za ta ba Umman ba. Amma ta kalle ta bayan ta isa kicin ɗin. Fuskar ta fayo ta ce ki zo ki zuba muku abinci, gashi na an sauke. Ta haɗiye yawo a hankali tana ƙarasa a ciki. Lokacin da flax ɗin ruwan zafin na ya faɗi daga hannun Amma, sai ya zama kar ya fashe da dukkanin hukuncin da take tunanin Amman za ta ɗauka akan ƙin maganarta da ta yi. Dan a lokacin bata ce komai ba, juyawa kawai ta bar wajen, yayin da baba ke saka mata albarka. Ko bayan ta je ta same ta a ɗaki, abu ɗaya kawai ta ce, rayuwarki ce dama Amina. Na nuna miki kuskuren da ke ciki ne kamar yadda yake alhakina a matsayina na uwa. Kuma tunda har kin ga zaki iya ɗauka, ga fili nan ga mai doki. Zuciyata ba za ta riƙe ki da komai ba, Allah ya baki sa'a. Daga haka bata ƙara cewa komai ba, kuma bata yi fushin da Amina ta yi zato ba. Harkokinta ta ci gaba da yi a gidan, kamar dama magana bata taso ba.
Kamar dai shekaran jiya da baba bai ko ziyarci gidan Hajiya Kilishi ba, balle su san da komai. Ta zuba abinci ta kai musu. Suna ci, Ummi na daɗa bata bayanin yadda abubuwa za su kasance, wanda daga ita har Fatima yaƙe kawai suke suna amsa mata. Wajen la'asar ta tafi, lokacin ma Fatima ta daɗe da tafiya asibiti, inda ta ce yau za a sallamo kakarta. Wajen ƙarfe 5, Aminu ya shigo gidan riƙe da wani flask lokacin da take wanke-wanke ita kaɗai a gidan. Da amma mata shirya ta tafi gidan wata 'yar uwarta a Goron Dutse don ta shaida mata al'amarin. Ina yarinyar nan take? Ta san Maryam yake nema, da haka ta ce ta tafi makaranta tun ɗazu. Sai ya aje flask ɗin a ƙofar kicin, sannan ya ƙaraso ya tsuguna a kusa da ita. Muryarsa ɗauke da nutsuwar da zaka shafe rabin rayuwarka kafin ka ji ta a wajen Aminu, ya ce hukuncin da kika yanke yayi daidai Amina. Ba dan ama ba daidai ta faɗa ba, sai dan kare mutuncin baba da kika yi. Kuma na tabbata Allah zai duba haka ya kyautata rayuwarki. Ƙwalla ta tare idanta a lokaci guda, da haka ta gyaɗa kai kawai ba tare da ta ce komai ba. Wucewar wasu 'yan sakanni, shi ma yana tsugunan kamar yana sake biya abin da ya faɗa a zuciyarsa. Sai kuma ya gyara murya sannan ya koma Aminin da yake. Kin gaya wa malam ne? Ta san Abdullah yake nufi, don dama haka yake kiransa. Saboda haka ta girgiza kanta, ta ce na san dai zai zo an jima. Ki ce yau malam zai ɗanɗana baƙin cikin late comer kenan. Bata san lokacin da ta watso masa ruwan wanke-wanken ba, tana jin wani abu a zuciyarta na faɗawa. Ya kauce shi ma yana dariya, sannan ya hanyar waje yana faɗin idan wannan kwalamammiyar ta dawo, ki ce mata ga na masarar da take kalata nan na samo mata. Bayan ta gama wanke-wanken ta koma ɗakin su. Har lokacin 'yan Islamiyya ba su dawo ba, balle kuma amma. A ƙasan kayanta ta sake ɗauko wannan takardar tana karantawa. Idanta ya tsaya akan sunan, yayin da a yanzu bayan tsoron ma'anar rubutun, wani sabon tsoro daban ke shigarta. Ma'aruf B. Ta karanta sunan tana jin tsoron yadda harafan kaɗai ke zauna a zuciyarta. Ba wai don ta san shi ta gane waye ba, sai dan zuciyarta da bata cika manta fuskokin mutane ba, ko da kuwa sau ɗaya ta taɓa arba da su. Kamar dai shi, rana guda ta taɓa ganinsa a rayuwarta, kuma bata ƙara ba daga sannan. Ranar ɗaurin aurensa. Ranar da baba ya sa suka tafi da sassafe ita da amma, don su yi nan bikin da gaske kamar yadda aka rubuta. A lokacin da ya shigo gidan da shi da abokansa da ‘yan uwansa bayan ɗaurin auren, ita da amman suna rakuɓe daga can jikin wata kujera a falon Hajiya Kilishin. Kuma duk da tarin ‘yan biki mata da suka yanyame shi da tsokanar ango ka sha ƙamshi, sai da idanunta suka iya hango mata shi. Ya sha farar shadda da ke ƙyalli kamar murmushinsa. Yana tsaye daga tsakiyar mutane yayin da masu hoto ke tai musu kala-kala. A wannan lokacin, gani take kamar bambancinsa da ita da amma da mutanen gidan, ya zarta na mutum-mutum. Dan bayan Hajiya Kilishi ta amsa gaisuwarsu cike da fara'a, ta kuma sa an kawo musu abinci, babu wanda ya ƙara lura da su a gidan. Sai wata mace guda ɗaya da ta ce amma ta ara mata hijabinta lokacin sallah azahar. Ita ma da alama irinsu ce, dan ta ɗebo tarin ‘ya'yanta ta cika musu faranti tab da abinci suna ta ci. Daga baya ma dole suka bar cikin falon suka zagaya baya, can wajen ɗakunan masu aiki. Inda a nan ne suka ɗan sake. Har ama ma ta ga wata ‘yar ajinsu ta sakandare a ‘ya'yan dattijan da suke manya-manyan masu aikin gidan. Don haka kwatanta tsoron cewar a wannan karan, ita za ta maye gurbin wannan kyakkyawar amaryar da aka shigo da ita gidan da yamma, abu ne da ta tabbatar babu wanda zai iya kwatanta shi a duniyan nan. Tsaya ma tukunna, ina matar tasa take? Tana nan, ita ma kuma tana nata shirin. Sai dai me take kullawa? Wace ce ainihin Hajiya Kilishi? Me ya faru da Jamal? Shekarun cikin labarin sun wuce da wasu abubuwa da za mu fara kwance su daki-daki insha Allah. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.